Bai yi kama ba, rabon ka ba rufin akushi ba, ka bani ba da jina kai ba, a makon salatil fati, ka kasa yi fil ayati, sarki man bautar zafi buruzi ta jalliya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da kuma saurare, salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, kai tsaye kuna tare da ni Yaya Sahabi Assankawi. A yau muna a 21 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan April 2023. A gurguje ‘yan uwa, za mu kawo muku gajeren raddi zuwa ga Dr. Himar Idi Azaburi Karya, Jaki na Dutsen Tanshi, a ƙarƙashin maganar da ita muna na ladabi a haƙƙin majinginar mu, mafakar mu, matserar mu, abin gadarar mu, mai taimakon gaskiya da gaskiya, mai taimakon mu Annabi alaihi salatu wassalam. A raddi ne zuwa gare shi, wanda wannan raddi mun fara shi tun daga episode 1, episode 2, episode 3, episode 4, yau za mu tafi episode 5. A cikin wannan raddi ne wato muke faɗa, muke ƙara maimaitawa, babu kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yayi daban da mutane. Eh, annabi yayi daban da mutane. Eh, annabi yayi daban da mutane. Wato wani abu da yake faruwa ƴan uwa, shi a ƙoƙarin Dr. Himar, Dr. Jaki, a ƙoƙarinsa na faɗar abin da ya faɗa, yana so ne ya raba wato tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wani abu da zai baka mamaki, ko mata da miji waɗanda suke ƙaunar junansu da gaske, kace za ka raba tsakaninsu sai ka yi kunya, barantana ka ce za ka raba tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kana so ka gane wato Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a haɗu suke, ai mun kawo hadisin wanda Dabarani da Hakim da Dabari duka sun rawaito hadisin daga Sayyidina Umaru dan Khattab, wanda Annabi Adamu a aljanna yayi tawassuli da kadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a inda Allah subhanahu wataala ya tambaye shi, ya aka yi kasan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da har zaka nemi na gafarta ma kuskuren da ka aikata? Sai ya ce, ai a lokacin da ka busa min rai, a lokacin da ka halicce ni, sai na daga kaina a jikin maƙyangyamar al'arshi, sai na gano wato wani rubutu an zana la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ka haɗa sunanka da nasa, sai na fahimci babu wani mai girma da daraja da alfarma a gurinka wanda ya kai shi. Daga lokacin sai na fahimci cewa to idan na nemi ka yi min alfarma ka gafarta mun kuskuren da na aikata, saboda shi zaka gafarta. Ubangiji ya ce lallai Adamu kayi gaskiya. Eh, Adamu kayi gaskiya, shine mafi soyuwar halittu, shine mafi soyuwa daga cikin halittu a gurina, in ji Allah subhanahu wataala. Don haka Annabi alaihi salatu wasalam wato sharaɗi ne na cikar imani. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam, idan ka ce la ilaha illallahu kaɗai, ba za ta wadatar da kai shiga musulunci ba. Ba za ta wadatar da kai shiga musulunci ba har sai ka ƙarasa da sunan shugabanmu, majinginar mu, Annabi alaihi salatu wasalam. Kaga kuwa duk wanda ya ce zai raba tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai mu ce su ne ula'ika humul kafiruna haƙƙaɗin da Allah subhanahu wataala yake faɗa. Annabi alaihi salatu wasalam, saboda girmansa da matsayinsa da alfarmarsa, a tunkan a zo duniya Allah subhanahu wataala ya tara jama'ar annabawa da manzanni, ya ce da su akwai wani annabi yana nan zai zo a bayanku. Alƙawari aka kulla a tsakanin Allah da manzanni da annabawa, ya ce akwai wani annabi yana nan zai zo a bayanku. Idan ya zo, kowanne annabi zai haƙura da shari'ar sai ya ɗauki shari'arsa. Daga lokacin da Annabi alaihi salatu wasalam ya zo duniya, shari'ar kowanne annabi sai ta daina aiki, sai ya zamana shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce kadai take aiki. Shine za ku ji a ishiriniya, mai ishiriniya yana cewa bi shari'ati kullu shara'i tunsaku. Da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zo duniya, to sai ya zamana shari'ar duk wani annabi ta daina aiki. Dama alƙawari ne a tsakanin Allah da manzanni da annabawa cewa idan Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, kowanne annabi zai haƙura da aikinsa, zai taimaki Annabi alaihi salatu wassalam. Allah subhanahu wataala ce kun yi imani, kun shaida? Allah ya ce to ku shaida, ni ma na shaida, ina tare da ku a cikin wannan shaidan. Kuma duk wanda ya sake ya warware wannan alƙawarin, to sunansa fasiki. Wannan a tsakanin Allah da annabawa da manzanni aka yi assembly tun kan a zo duniya saboda a nuna kima da darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala Wato abin da nake so na gaya wa Dr. Himar, Dr. Jaki, wallahi azimi, wallahi azimi, wallahi azimi, gaskiya tana kan ƙarya. Kuma zancen muƙabala sai an yi. Muna kira zuwa ga gwamnatin jihar Bauchi, lallai kamar yadda muka faɗa a baya, idan kina so ki zauna da Allah lafiya, idan kina so ki mutu ki haɗu da Allah lafiya, lallai ki fito ki ba da wannan bawan Allah a titsiye shi, ke ma ki ba da kariya a janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƙarshen abin da za ki yi, gwamnatin jihar Bauchi, ki ba da wannan bawan Allah. Malamai masana Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, in da'irar soyayya, su fito su koya masa karatu, su tabbatar masa da katobara da taɓargazar da i, a zartar masa da hukuncin da ya dace da shi. Wannan shine ƙarshen abin da zaki ki tabbatar mana da kina kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake da akwai. Kuma mu mun sani idan an yi muƙabala, Allah subhanahu wataala a Qur'ani yana faɗa a haƙƙin munafukai, yana cewa walillahi izzatu wa lirasulihi walil mu'minina walakinnal munafiqina la ya'lamun. Idan ma an yi, Allah zai ƙara fito da girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wataala shi yake da izza. Abinda zai baku mamaki a ƙarƙashin wannan ayar ma, wato akwai wani karatu wanda yake ƙara tabbatar da wato alaƙar da take tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alaƙa ce wacce ba a raba ta. Malaman tafsiri suka ce wato wannan walillahi izzatu da Allah subhanahu wataala ya ce shi yake ɗauki da izza da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, amma sai dai munafukai ba su da ilimin haka. To sai malaman tafsiri suka ce wato izza ta farko ita ce al-izzatul uliya lillahi azza wa jalla, wato ita ce izza madaukakiya, wannan ta Allah subhanahu wata'ala ce, la yushariku fiha ahadun, babu wani wanda yake musharaka da Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan. Wato Annabi alaihi salatu wassalam na gaban daɗi kenan, maƙurar daɗi, sirrin saduwa da daɗi. To anan sai malamai suka ce na biyu, izza ta biyu shine a hiya li rasuli sallallahu alaihi wasallam, ita ce izzar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma la yushariku fi martabatihi ahadun. Kaji fa, a can an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la yushariku fiha ahadun, nan kuma aka ce la yushariku fi martabatihi ahadun. Ku gane wani karatu, wato a wannan maganar akwai wata kima ta Annabi alaihi salatu wasallam da malaman tafsiri suka fitar. A can an ce shi Allah subhanahu wataala la yushariku fiha ahadun, a nan kuma an ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam la yushariku fi martabatihi ahadun. Wato martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta isa, ta kai, ta girmama malam. Daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato manzo Allah babu wanda yake yin musharaka da shi a cikin wannan martabar tasa. Sai suka ce na uku shine wato a muminai. Suka ce thumma hiya ba'da zalik lil mu'minin jami'an. To daga Allah sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne muminai. Shine zaka ji Allah subhanahu wataala ka wato malam, wato ka riki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wai ilimin ba. Idan ka samu ilimin, zuciyarka ta samu hasken soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anan matsalar take. Dan yanzu a misali, a duk abin da yake janyo wannan kaga mutum yana ƙoƙarin taɓa martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malam, daudar zuciya, tsatsar zuciya, dattin zuciya, babu hasken ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Idan da hasken ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zuciya, to zaka ga zuciya, zaka ga kulliyar mutum tana ƙoƙarin girmama kima da daraja da alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai ba ma iyaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi wato shine dalilin riskar dukkanin girma ba. Ba ma iyaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi fa shine dalilin riskar girma. Muminai ma, malamai waɗanda suke koyar da yacce ake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yana da hasken soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga yana girmama su. Amma idan ka kalli Idi tsilla tsilla, Idi a zaburi karya, zaka ga duk abin da yake yi a zaburi yake yin sa. Sannan zaka ga babu wani mutum mai kima da daraja da alfarma a gurinsa. Kuma wannan ka'ida ce ta Allah subhanahu wata'ala cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda yayi gaba da wali na, hakika ina sanar da shi da ya fito mai yaki. To Idi a zaburi karya sai ya fito yana Gaba da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ya fito yana gaba da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya fito yana gaba da Sidi Abdul Qadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ya fito yana gaba da Sheikh Usman bin Fodio radiyallahu ta'ala anhu. To daga lokacin da ka fito kana gaba da halifofin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wakilan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ƙarshen abin da zai faru zaka dira akan shugaban wakilan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da ya fara cin mutunci wannan ba girmamawa, duk mutumin da ya ce da kai wannan girmamawa ne kalbar ko har shi ɗin ya faɗi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce baya neman taimakonsa, wannan kalma ce ta tasgiri, kalma ce ta ihana. Idan ka ce Annabi alaihi salatu, mu dawo zancen taimakon ma, Annabi alaihi salatu wasalam shine ma haƙiƙanin mai taimako. Eh, shine ma haƙiƙanin mai taimako. Mu koma Suratul Ma'ida. Allah subhanahu wataala a cikin aya ta a ƙarƙashin wato a aya ta 55 yana cewa innama waliyukumullahu wa rasuluhu. Haƙiƙa majibincin al'amuranku shine Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya jingina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malaman tafsiri suka ce innama nasirukum ayyuhal mu'minun Allahu wa rasuluhu. Haƙiƙa mai taimakonku ya ku muminai, majibincin lamarinku ya ku muminai, to Allah ne da manzon Allah. Wayya wannan lamarin yake? Idan Allah ya faɗi sunansa, sai ya faɗi sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Allah subhanahu wataala idan ya faɗi sunansa, wato sai ya yi wa sunan Annabi kinaya, manzan Allah, manzan Allah, manzan Allah. In banda gurare huɗu, babu inda Allah subhanahu wataala ƙarara ƙarara ya ambaci sunan Annabi alaihi salatu wassalam. Dan haka wato ya kamata wato ƴan uwa mu fito mu koya wa mutane yadda ake ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A Imam al-Ghazali yana cewa wa man idda'a hubban nabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yuhibbal ulama fa huwa kazzabun. Duk wanda ya da'awar ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya girmama sha'anin malamai, baya ƙaunar su, saboda su malamai wakilan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Ghazali ya ce fa huwa kazzabun, tataccen makareci ne, ba Allah yake nufi ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu idan Idi azaburi karya, Idi tsilla tsilla yana nufin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a tafiyarsa, sunnarsa yake nufi da yake faɗa, dan Allah me fa'idar kana magana akan tauhidi kuma ka ɗauko wai Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu ta'ala anhu, ka ɗauko su, me suka yi ma? Yau sun faɗa sun ce a nemi taimakon su? Sun gaya ma sun ce kai ka nemi taimakon su? Ba su gaya ma ba. Me dalilin ɗauko sunan su? Kuma wai da ka ɗauko sunan nasu ka wulaƙanta su, sai ka kawo Annabi alaihi salatu wasalam sai ka jingina, wanda kuma a Qur'ani Allah yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka gazgata Allah, kuka gazgata Annabi alaihi salatu wasalam, la taj'alu du'a rasul ka du'a ba'dukum ba'da. Kada ku ɗauki wato ambatan sunan Annabi alaihi salatu wasalam, mu'amala da Annabi alaihi salatu wasalam, kamar yanda kuke wato ambatan sunan, wato kada ka a shi fa Annabi, wato girman Annabi alaihi salatu wasalam ya isa malam. Tunda kaji Allah yana kada fa ka dinka kiran Annabi alaihi salatu wasalam kamar yadda zaka kira kaninka ko wanka, ko kamar yadda zaka kira babanka ma, ko kamar yadda zaka kira babanka ma, duk da cewa iyayenka ma akwai ladabi da Allah subhanahu wataala ya jan kunne na ƙarshe akan girmama su da mutunta su. Amma Allah subhanahu wataala ya ce kada ka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kamar yadda ka ɗauki wato iyayenka ko wani ƙaninka ko ɗan uwanka ko wani abokinka. Kada dai ka kaddara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kake kaddara gama garin mutane da kake rayuwa a cikin su. Amma Idi tsilla tsilla ya fito ya ce ba a neman taimakon shugaba. Ga Allah yana gaya mana cewa inna ma waliyukum Allahu wa rasuluhu. Haƙiƙa malamai sai suka fassara mana suka ce ai abin da ake nufi ai mai taimakonku wanda ya jibinci al'amuranku ya ku muminai shine Allah, sai aka ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato rashin sanin Annabi alaihi salatu wassalam ne. Da mutane sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba su faɗi abin da suka faɗa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na rashin ladabi da rashin munanawa.
Alhamdulillah, godiyar da muke yi wa Allah subhanahu wataala, wato da yawa daga cikin malaman da suke da manhaji ɗaya da wannan Idi Tsilla-Tsilla sun fito sun tabbatar da cewa wato abin da ya faɗa daidai ne, amma usulubinsa ne ya zo da muna da ladabi ake shugaba sallam kalas. Ai dama abin da muke magana akan sa kenan. Babu wani wanda yake da ja akan sha'anin wato tauhidi, cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah subhanahu wataala. Ba mu da ja akan wannan, ba mu da ja, ba mu da ja. Amma abin da muke so ƴan uwa su gane, wato shi Annabi alaihi salatu wasalam na daban ne, domin Allah subhanahu wataala yana cewa: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allahi bi iznihi wa sirajan muniran. Kaji fa, bi iznihi. To a nan muke so ƴan uwa su gane, duk wani abu da aka ce manzon Allah sallallahu alaihi yayi, ai yana yi ne da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai Annabi alaihi salatu wasalam, inna arsalnaka, haƙiƙa mun aiko ka, shahidan, dan ka zama shaida. Shine a Qur'ani, a wato a Suratul Nisa, zaka ji Allah subhanahu wataala yana cewa: fa kaifa iza ji'ina bika, fa kaifa iza ji'ina min kulli ummatin bi shahidin wa ji'ina bika ala haula'i shahida. To ya za a yi idan wato kowace al'umma wato aka zo da wanda zai tsaya mata ya yi shaida akan sun gazgata saƙon Ubangiji ko sun ƙaryata, kai ma muka zo da kai akan wancananka al'ummarka? Annabi alaihi salatu wasalam shine a shahidan. Annabi alaihi salatu wasalam shine zai tsaya mana mun yi imani da abin da ya zo da shi ko mun ƙaryata. A ranar Idi tsilla-tsilla za ka gane kuskurenka, na rantse da girman zatin Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa mubashiran, Annabi alaihi salatu wassalam shine mai wato wanda yake albishir da shiga aljanna ga wanda ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa naziran, shine wanda yake yin gargaɗi akan shiga wuta ga wanda ya saba wa Allah ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wada'iyan ila Allah bi iznihi, kuma shi yake kira zuwa ga wato bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da izinin Ubangiji subhanahu wataala. Wa sirajan muniran, kuma Annabi alaihi salatu wasalam wata iriyar fitila ce mai haske, mai haskaka zikata, sai su samu hasken imani, sai kaga an ba Allah, an sallama wa sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ba alfahari muke ba, mun gode wa Allah, mun sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kulliyan mu gaba ɗaya. A Qur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa, wato har yanzu mutane ba san kibar Annabi a gurin Allah ba. Allah subhanahu wataala yana cewa, wato a lokacin da suka Ka'ab bin al-Ashraf, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirawo shi zuwa ga addinin manzon Allah subhanahu wataala, sai suka ce da shugaba alaihi salatu wassalam: nahnu abna'ullahi wa ahibba'u wala nahnu ashaddu hubban lillah. Mu fa a ƙarshe su ne wa manzo Allah sallallahu gadara, wai sun fi kowa san Allah, sun fi kowa bin Allah. Su suna dama already suna bin Allah, yawa sun fi kowa tsananin bin Allah ma. To ka san wato ko a Qur'ani a baya baya zaka ji Allah yana fale da unadiya sana da uzzabaniya. Shi sa wato ba ma jin tsoro. Duk wannan gayyar tsiyan, gayyan garadan, gayyar ƙazaman, gayyar wato a kafiruna haƙƙaɗin da Idi a zaburkar ya tsilla tsilla aka yanda aka tura musu kuɗaɗen mota suka kawo masa ɗauki. La ilaha illallah. Malam, ka ji fa, wai baya neman taimakon majinginar gajiyayyu, amma sai kaga yana neman taimakon 'yan iskan gari mutsiyata waɗanda suke ƙoƙarin ɗaga darajar azaburikar ya su ƙasƙanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya nemi taimakon su, suka kawo masa ɗauki. To shine muke cewa walillahi izzatu wali rasulihi. Dan haka su yi haƙuri wallahi. Wato a ƙarshe Allah yake cewa walakin al munafiqin la ya'lamun, sai dai su azaburikar ya ba su sani ba. Wato ɗaukakar matsayin nasara da rinjaye, mu a matsayinmu na masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu muke da nasara da rinjaye, amma su Idi azaburkar ya ba su da ilimin haka, ba su da ilimin haka. Mu koma akan maganar soyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su Ka'ab bin al-Ashraf ya ce lallai ku zo ku bi Allah, ku bi ni, Allah ne ya aiko ni da gaskiya.
Allah ne ya aiko ni da sakonsa, na isar da sakonsa. Sai suka ce nanu abna'ullahi wa ahibba'uhu wala nanu ashaddu hubban lillah. Sai Allah subhanahu wataala, ka san Allah baya ɗaya kafa a kin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka ce kuyi, Allah zai ce ces, baya ɗaya kafa, raddi yanzu yanzu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah falyada unadiya sanada uzzabaniya. Duka a haka zaka ji Allah yana yin raddi, baya ɗaya kafa. To shine fa wato Allah subhanahu wataala sai yake cewa kul, ka gaya musu, ai maganar da suke cewa wai suna bin Allah, la ilaha illallah. Malam, ka ji fa irin yanda Allah ya tabbatar da bin sa shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai a Qur'ani ma Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa wanda ya bi Allah, ku bi Allah, atiqullah wa atiqur rasul, ku bi Allah, ku bi Allah kuma ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce ai bin Allah shine bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine bin Allah subhanahu wataala. Saboda me? Fadar Allah subhanahu wataala da ya ce wanda ya bi Allah to haƙiƙa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bi. Lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wasa ba ne. Malam, ka samu zauki, ka samu haske a zuciyarka na ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ishe ka rayuwar duniya da lahira. Wato wani abu da yake faruwa, su azaburi karya suna takama da sallah ne, sallar su ne, da azumin su, da zakka, da hajji, da shauran ayyukan da suke aikatawa, wannan da shi suke takama. Suna takama da iyaka aikin su ne. To manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya wa sahabbai, ya ce aikin sallar ku, azumin ku, zakka, hajji, wannan duk ba zai shigar da ku aljanna ba sai dai rahamar Ubangiji. Suka ce haka ya Rasulullahi? Yace aini sai aini Allah subhanahu wataala ya gama lulluɓe ni da rahama. Sai muka ji Qur'a da rahamarsa, sai muka ji a Qur'ani Allah yana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ai ba ma dan komai muka aiko ka ba ya Rasulullahi, sai dan ka zama ladafa, ka zama rahama ga dukkanin wato alam, dukkanin al'alam kullu ma wallah, duk wani wanda ba Allah ba, Annabi alaihi salatu wasalam rahama ne a gare shi. Da haka dogaro da iyaka wato sallah, azumi, zakka, haji, wallahi ba zai riskar da bawa abin da ake nema ba. Malam, kayi sallah, kayi zakka, kayi haji, kayi azumi a matsayinka na wanda yake ikitida'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa ka matsa, ka dage, ka nanike, ka kankame, ka dafe a cikin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuciyarka ko da yaushe ta dinga gunji, ta dinga motsi, ta dinga haskawa, ta dinga wato jin la ilaha illallah. Malam, ka dinga jin motsin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciyarka. Shine mafitarka kawai, shine mafitarka. Wallahi baka da wata mafita. Naji wani dan izala a Gusau, wani dan izala a Gusau yana magana akan wato magana akan wato idan bawa ya mutu ranar alkiyama za a zo a ce man rabbuka wa ma kaza wa ma kaza, da a yi masa tambayoyi akan waɗannan tambayoyin da wai zamatul abdu yawmal qiyama ja'ahu munkarun wa nakir kaza da kaza. Yace kai, magana ta gaskiya fa, hadisin da yafi inganta ko kuma abin da zai tabbata a ranar da za a binne bawa a cikin kabari, wallahi ƙarshen abin da za a ce da mutum shine ma za ta ƙulu fi hazar rajul. Kawai me za ka ce da wannan mutumin shine Annabi alaihi salatu wasalam. Kawai ƙarshen abin da za a ce da kai kenan, me za ka ce da wannan? Wallahi in ka ce Annabi alaihi salatu wasalam, wannan shine Annabi alaihi salatu wasalam, manzon Allah subhanahu wataala, gwargwadon imaninka a cikinsa dai gwargwadon yacce amsa za ta zo kai escape. Shine abin da yake da akwai. Kuma wannan shine ƙarshen magana, shine magana mafi kyau mafi inganci. Yawa, shine magana mafi kyau mafi inganci. Don haka ƴan uwa, wallahi mu haukace a cikin soyayyar manzo Allah, mu ƙare mu narke mu wallahi wallahi tallahi kai ƙoƙari ko yayan duk mutumin da ya jingina da kai ya fahimci cewa kai masoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya jingina da kai, kada ka yadda ya san ka da wata mummunar aƙida ɗaya biyu uku, ko da zai san ka da ita, to ya san ka da ƙaunar manzon Allah a wacce wato shine kamar yadda za mu ji a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wattabi sayyi'ata hasana tamuwa. To kai ƙoƙari duk abin da zaka aikata mummuna, soyayyar annabin da yake a zuciyarka ya girme shi, ya ninninka shi, ya fi shi. Ko da yaushe ya zamana wato kana tuna manzon Allah, kana tuna manzon Allah, kana tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam, ka zama kamar wato Wato almajirin Shehu Ibrahim, abal qalbu illa an yakuna mutayyaman. Kaji fa, la ilaha illallah. Zuciyarsa ma ta ki amincewa da kowa, sai dai ta zama a bar bautarwa. A gurin wa za a bautar da ita? Zuwa ga me? Annabi alaihi salatu wassalam. Shi yasa Malam Shehu Ibrahim wato cinye ne duk rigimar ka, duk kiyayyar ka da Maulana Kamilul Asri, dole ka sallama masa a wadi na soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna raja'i, muna fata Allah subhanahu wataala, albarkar wannan wata na Ramadana, albarkar waɗannan kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadana, albarkacin a daren Lailatul Qadri, Allah subhanahu wataala ka yi mana maganin Idi Azabur Karya. Allah, muna tawassuli da kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurinka. Allah, muna tawassuli da yanda kake ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassuli da yanda a sahabban annabi suke ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna tawassuli da yanda waliyai suke ganin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar irin su Shehu Tijjani, irin su Shehu Ibrahim Inyass, irin su Sidi Abdul Qadir Jilani, irin su Shehu Usman bin Fodiyon da ya faɗa. Allah, muna tawassuli da kadarin girman annabi a zuciyarsu. Allah, ka lalata rayuwar Idi Azabur Karya. Allah, ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi. Allah, ka gaggauta yanke network ɗin farin cikinsa gaba ɗaya a rayuwarsa daga yanzu har a koma ga Allah, saboda kadari da miƙidarin manzon Allah, saboda buwayar annabi alaihi salatu wasalam. Allah, dan alfarmar sarayanin ƙaunar manzon Allah a zuciyar 'yan faira, Allah ka lalata tunani da hankali da nutsuwa, ka ɗauke nutsuwa da kwanciyar hankalin Idi Azabur Karya saboda mutuncin manzon Allah. Allah, ka fito ka nuna girman manzon Allah. Allah, ka nuna girman manzon Allah, ka nuna isarsa, ka nuna matsayinsa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.